Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman gasar cin kofin Euro da ake shirin fara a daidai wannan gabar. Tunda ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus mai masaukin baki ita ce ƙungiyar da za ta buɗe murza wasanni a wannan gasa. Dole ne mu ɗauki bayanai daga gasar cin kofin Euro kafin daga bisani mu tsallake wannan gasa mu dangana rahotanni da suke fitowa daga sassa daban-daban a duniyar ƙwallon kafa a nahiyar Turai, musamman yanzu da alama kasuwar ta musanyar ɗan wasa ta fara ɗaukar ɗumi. Muna ɗauke da bayanai dangane da ɗan wasa Leny Yoro na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille, Real Madrid, PSG, Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Liverpool duka sun riƙe wuta kan wannan ɗan wasa. Tun baya da muka samu tabbaci daga bakin shugaban wannan ƙungiyar ta Lille na cewa za a sale wa Leny Yoro ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Akwai bayanai kan wannan ɗan wasa. Muna ɗauke da bayanai kan Michael Olise da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da Arsenal da ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea baki ɗaya har da Manchester City a wani mataki suke zaurcin wannan ɗan wasa. Da za mu ji rahotanni da ke kai kawo kan wannan ɗan wasa a daidai wannan gabar, kafin daga bisani mu ji rahotanni da suke fitowa daga sansanin Liverpool nan ma tare da bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ya daidai wannan gabar da Hansi Flick yake yunkurin shirya ƙungiyarsa a daidai wannan lokaci. Akwai bayanai a City bayan Sheikh Mansur ya gana da Pep Guardiola da tawagar ƙungiyar ta Manchester City da suka ɗauki kofuna da suka lashe suka dangana birnin Abu Dhabi domin gabatar da waɗannan kofuna a gaban Sheikh Mansur a daidai wannan lokaci. Za mu dubi waɗannan bayanai gabaki ɗaya daidai wannan gabar. Amma kafin mu je ko ina, dole ne mu roki al'ummar da suke bibiyan wannan shafi ko shakka babu wajen ganin cewar mun saka ɗaya daga cikin ƴan uwanmu a daidai wannan lokaci, Muhammad Idrisa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wanda ya rasa kakansa a daidai wannan gabar. Dole ne mu taya shi da wato ta'aziyya a daidai wannan lokaci da kuma addu'a na Allah ya rahama da wannan kaka nasa, Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa, Allah kuma ya sa ya huta. Ya lalube ni tun a daren ina ga Alhamis ne ya gaya muku ce daren Laraba ya kamata a ce mun kawo wannan bayani, amma abubuwa sun mun yawa, wallahi na manta ƙwarai ku da gaske. Amma dai yanzu ga saƙo ya isa, kuma dama addu'a ba a makara. Kwarai ku da gaske mun yi addu'a Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa, Allah kuma ya sa ya huta. Shine addu'a ma daidai wannan lokaci. Kazalika mu tsallake waɗannan bayanai mu shiga cikin tattaunawar gadan-gadan, mu faro daga gasar cin kofin Euro. Kwarai ku da gaske. Gasar cin kofin Euro a daidai wannan lokaci ita ce gasar da ake shirin farawa, wanda gasa ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙasar Jamus za ta karɓi baƙunci, kwancin hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus da ƙasar gabaki ɗaya za su karɓi baƙuncin wannan gasa na cin kofin Euro. Gasa ne wanda jerin ƙungiyoyin ƙasashen nahiyar Turai suke bugawa. Ƙungiyoyi kamar da ka sani irin su Portugal na Cristiano Ronaldo, akwai ƙasar Faransa Kylian Mbappe wanda shine mashahurin ɗan wasan su. Tabbas akwai jerin ƙungiyoyi irin su ƙasar Spaniya, ƙasar wato Netherlands, duka suna cikin wannan gwagwarmaya tare da sauran jerin ƙasashe na nahiyar Turai wanda zuka yanzu sun riga sun shirya tunkaran wannan gasa ko shakka babu. Ƙasar Jamus kamar da na faɗa ita ce mai masaukin baki, ita ne za ta fara buɗe murza wasanni a wannan gasa na cin kofin Euro a daidai wannan gabar. To shine dalilin da ya sanya Toni Kroos da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Faransa hankalin zai karkata matuƙa wajen ganin cewa sun taka rawar da ya dace a wannan gasa. Saboda idan kai la'akari da cewar wannan gasa na cin kofin Euro, rabon da a samu ƙungiyar ƙasa guda ɗaya da ta karɓa kuncin wannan gasa ta lashe shi ana maganar shekaru 40 ne yanzu. To kaga kuwa tabbas akwai jan aiki a gaban Toni Kroos tare da mutanensa idan har za su yunkuri na ganin cewar sun cimma wata nasara na musamman a wannan gasa sun kuma kafa tarihi ko shakka babu. Aiki ya rage ga Toni Kroos da mutanensa kamar da na faɗa wajen ganin cewa sun farfaɗo da komansu sun ci gaba da taka rawar da ya dace a wannan gasa na cin kofin Euro da ake shirin farawa na shekara ta 2024 a wato ƙasar ta Jamus. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus dai za ta fara murza wasa ne a wannan gasa na cin kofin Euro a daren Juma'a da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chadi, inda nan za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Scotland, wanda wannan wasa shine zai kasance wasan da za a yi bikin buɗe wannan gasa a hukumance na shekara ta 2024. Rukunin A shine rukunin da ƙasar Jamus suke ciki tare da ƙungiyar ta ƙasar Scotland da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Hungary tare da ƙasar Switzerland, duka suna cikin wannan rukuni inda ƙungiyar za ta yi fafutuka na ganin cewa ta ci gaba da jan zaranta, musamman idan kai la'akari da cewa tun lokacin da wato Julian Nagelsmann ya karɓa aiki a wannan ƙungiya ta ƙasar Faransa, tabbas ta riga da ta farfaɗo, saboda sun taka rawar gani a wasanni daban-daban, wanda ma aka fitina a baya-bayan nan shine rawar da suka taka wajen ganin cewa sun doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa tare da Kylian Mbappe a wasan sada zumunta.
Kwarai ko da gaske, dawowar Toni Kroos ya tallafa wannan ƙungiya, duk da tana ɗauke da mashahuran 'yan wasa irin su Florian Wirtz, ɗan wasa Jamal Musiala, Antonio Rudiger da ma Undav, tsohon ɗan wasan Brighton, da Ilkay Gundogan na Barcelona, har ma da Kai Havertz na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal duka a cikin wannan lissafi a daidai wannan lokaci. Tabbas dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus za ta jajirce wajen ganin cewar ta samu ta taɓuka abin kirki a wannan gasa ko shakka babu idan ka dubi lissafin yadda yake a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus ita ne hankalinmu zai karkata a kanta a wasan farko da za ta murza a daren Juma'a, karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Scotland kamar da na faɗa. Har yanzu dai a sansanin gasar cin kofin Euro da ake shirin farawa. A shirin tunkarin wannan gasa ne muka ji bayanai da suke fitowa daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa na cewar tabbas tawagar 'yan wasan ƙungiyar suna ɗauki sun samu cuta da ya shiga cikin wannan ƙungiya. An bayyana cewar kamar mura ne kama wasu daga cikin 'yan wasan, wasu kuma ciwon ciki shine abin da yake kawo musu koma baya a daidai wannan gabar. Shi yasa ƙungiyar ta ƙasar Faransa ake ganin cewa tana fuskantar ƙalubale, duk da mun ga tawagar 'yan wasan ƙungiyar sun yi cikakken atisaye duka dai a shirin tunkaran wasan da za su murza a wannan gasa na cin kofin Euro kamar da bayanai suka tabbatar. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙasar Faransa ita ma da take shirin tunkaran wannan gasa, duk da an ce tun a ranar Laraba ne tawagar 'yan wasan nata suka samu wannan cuta da yake kawo masa matsala a cikin sansaninsu kamar da bayanai suka tabbatar. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a daidai wannan gabar. Kazalika dai har yanzu a gasar ta cin kofin Euro, shi ma dan wasa John Stones na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da ƙasar Ingila an bayyana cewa ya dawo atisaye a yunkurin da ƙasar Ingila ita ma take na ganin cewa ta samu ta banci lissafin ta yadda ya kasance ta kuma taka rawa a wannan gasa na cin kofin Euro, tun daga shi Gareth Southgate ya kwashi tawagar 'yan wasansa sun dangana wato ƙasar Jamus ɗin domin murza wannan gasa. Na ga Faruk Maya na jihar Yobe yana ce mu ina kama da Aurelien Tchouameni. Ya ɗauka Aurelien Tchouameni ne da ya ga wani faifan bidiyo na da na sanya a WhatsApp. Yana gaya mu ya ɗauka Aurelien Tchouameni ne. Ni ba Aurelien Tchouameni ba ne, ni Naziru ne sunana. Amma ni ba shi ya fara gaya mu ina kama da Aurelien Tchouameni nan, ban sanya aka yi mutane suke cewa ina kama da shi ba. Ya dai iya ƙwallo. Kare na gaya masa nake cewa da nake yin askin iri da ga dama lokacin kam wani ma ce mun yi Aurelien Tchouameni sak, billahi lazi. Amma dai ina fatan ɗan wasan zai murmure domin taka rawa wa ƙasar Faransa a wannan gasa na cin kofin Euro. Kazalika ɓangaren gasar cin kofin Copa America nan ma Lionel Messi da mutanensa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina a daidai wannan lokaci ya tabbata cewar ya furta cewar hankalinsa ya karkata ne akan gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya na shekara ta 2026. Yanzu yana gyara shirinsa ne, yana ƙara ɗaura ɗamara domin tunkaran wannan gasa na cin kofin wato duniya da zai gudana a shekara ta 2026. Bari dai mu jira mu ga lamarin wato dan wasa Lionel Messi yanda zai kasance a yankin kudancin Amurka da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Miami kamar yadda ya faɗa, tunda ita ce ƙungiyarsa ta ƙarshe a daidai wannan gabar. Mu tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan lokaci mu dangana sansanin Real Madrid, inda muke ƙara samun tabbacin cewa ƙungiyar ta Real Madrid ya tabbata cewar ɗan wasan ta Kylian Mbappe za ta gabatar da shi, inda rahotanni suke ƙara nanata wannan 16 ga watan Yuni da muka jaddada a daidai wannan lokaci dangane da ɗan wasa Kylian Mbappe. 16 nan ita ne ake ƙara nanatawa har yanzu a sassanin Madrid, wanda bisa ga dukkan alamu 16 ga watan Yuli nan ne za mu yi dakon gabatar da wannan mashahurin ɗan wasa, domin ganin cewar maganar gabatarwa ita ma an riga an ajiye ta a gefe. Da duk wani abu da ya shafi Kylian Mbappe a sassanin Madrid labari ne da ake ɗaukar lokaci ana ɗaukar sa na musamman domin a warware mutane zare da abawa. Daga an gabatar da shi dai shikenan, sai dai mu mai da hankali mu ga wace guduma zai ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Shine kawai inda hankalin mu zai karkata yanzu dangane da wannan ƙungiya da kuma wannan ɗan wasa. An bayyana cewar tsakanin Madrid da ɗan wasa wato Alphonso Davies na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich babu wani koma baya ko wani ƙalubale da ɗan wasan ke fuskanta dangane da mu'amalan sa tsakaninsa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Shine abin da rahotanni suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Dan an bayyana cewar har yanzu Madrid tana dakon ba'asi daga bakinsa, tana kuma jira ta ga shin wani hukunci ne wannan dan wasa zai yanke dangane da makomansa, domin su sani cewa shin ga inda abubuwa suka sauya, ga kuma inda akalan makomar wannan dan wasa ta zurfafa a daidai wannan lokaci. Har yanzu dai Madrid an bayyana cewa tana dakon ba'asi daga bakin dan wasa wato Alphonso Davies ɗin, wanda yana da tayi daga hannun Bayern Munich kamar da kaji a hannunsa, yana da tayi daga hannun Madrid duka akan teburinsa. Hukunci ya rage gare shi a daidai wannan gabar. Bari mu baku wani bayani. Shugaban magoya bayan Real Madrid Buhari Lawan tare da sarkin yaki da Ibrahim Dawakin Dakata da ilahirin masu sarauta A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid dukansu, in dai mai sarauta ne a Madrid da ka sani, to su ne suka haɗu aka kawo min ragon sallah na gama. Ragon sallah na iso yanzu haka. Yawwa, jira kawai muke sallah ta zo mu yanka. Magana ma ya riga da ya ƙare. Ƙwarai ko da gaske. Sarkin yaƙi ne da shi da Buhari Lawan suka riƙe wuta da Ibrahim Dawakin Dakata tare da sauran ilahirin masu sarauta. Wani mataimakin sarkin yaƙi Shafi'u Kylian Mbappe. Ƙwarai ko da gaske. Ni kan ina mai kwai ne? Ya ɓata kwana biyu. Su Yarima Real Madrid Alhaji Naziru suna burɗi dukansu, kowa da kowa da ka sani, maji daɗin Real Madrid Rabi'u da Bello CR7 sarkin yaƙi duka, in ne mai sarauta ne a Madrid, to su ne suka taru suka nuna sarautarsu da girman su aka kama ragon sallah na gaba. Hankali na kwance, zan ci nama, ba wani maganan tsoro ma yanzu, ko kawai jira muke sallah yanzu ba ina gaya ma. To sai dai mu ce mu magoya, wato ilahirin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, muna godiya da wannan rawa da kuka taka, wanda fa a daidai wannan lokaci mu ma za mu samu ladan layya ko shakka babu a daidai wannan gabar. Eh, ƙwarai ko da gaske. Amma dai bayanai a cikin sansanin Real Madrid din sun tabbatar da cewa Leny Yoro dan wasa ne wanda ya mai da hankali akan wannan minti na ganin cewa ya dangana birnin Madrid ya taka leda. Saboda bayanan da Madrid ta masa sun gamsar da shi sosai, wanda shi kansa ya amince cewa tabbas wannan ƙungiya ta Real Madrid ita ce ƙungiyar da ta dace ya dangana murza leda. Amma damuwan yanzu da ake fuskanta shine dan wasa Leny Yoro yana ganin cewa idan har Madrid ta gagara yin abin da ya dace akan lokaci, ba zai ci gaba da jiranta ba. Yanzu a shirye ke na ganin cewa ya jira, amma in abin da ya kamata su yi ba su yi shi akan lokaci ba, to fa dole zai yanke hukunci kan makomarsa domin ya san inda zance zai kwana. Dan kamar yadda shugaban ƙungiyar ya faɗa a daidai wannan lokaci, shi da Jonathan David, an riga an sa musu su adabo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille gaba ɗaya. To Madrid din ita ce ƙungiyar da ya fi mai da hankali akai, amma bayanan sun tabbatar da cewa dan wasan da zai yanke hukunci nan ba da jima ba dangane da makomarsa, kuma ya san shin ina ne zance kwana a daidai wannan lokaci. An bayyana cewar Madrid ta riga ta riƙe wuta kan dan wasa Leny Yoro, ƙwarai ko da gaske. Tana nazari na ganin cewa ta kawo shi, saboda me? Tana ganin cewa a duniyar ƙwallo yana ɗaya daga cikin 'yan wasa masu nagarta wanda za su taka musu rawa a shekaru masu zuwa, yasa suke mai da hankali a kai. Mun ji rahotanni da suka alakanta shi da Rafael Varane, wanda an bayyana cewar kallon abin da Madrid take masa kenan a daidai wannan lokaci na ya zama sabon dan wasa Rafael Varane saboda tsayin sa, kamar da bayanan suka nuna. Juni Khalifa ya riƙe wuta, amma duk da haka Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool su ma ba a bar su a baya ba. Dan suna nan suna ƙara riƙe wuta su ma wajen ganin cewar sun samu nasarar ɗaukar ɗan wasa Leny Yoro daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille. Shine abin da bayanan suke nuna a daidai wannan gabar. Duk da Leny Yoro ɗan wasa ne wanda duka jerin ƙungiyoyi suke zawarci, har ma da PSG suna kallon lamarin, dukansu suna cikin wannan lissafi tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, wanda Fabrizio Romano ya gaya mana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool yanzu ta mai da hankali sosai wajen ganin cewa ta ce fano ɗan wasan baya. Shi yasa Leny Yoro ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan da ke gaba-gaba dangane da komawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, shine abin da bayanan suka nuna. Amma dai duk da haka an bayyana cewa ɗan wasan hankalinsa ya fi karkata akan Madrid, kuma nan ne ƙungiyar da yake son zuwa. Idan ya je wannan ƙungiya shine burinsa zai cika, amma idan bai dangana ƙungiyar ta Real Madrid bai samu abin da yake so ba kenan, to tabbas dole ne yanke hukunci nan ba da jimawa ba wajen ganin cewa ya sau sheka ya tsallake ya dangana wata ƙungiya a daidai wannan lokaci. Yanzu farashin nasa ma kaman ya fara sauka. Euro miliyan 60 muka ji farashin nasa a baya, amma yanzu bayanan na kwatanta cewa euro miliyan 50 shine abin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta take buƙata domin ta ci fanar da ɗan wasa Leny Yoro. An bayyana cewa Madrid na sane da bayanin dangane da ɗan wasa Leny Yoro a daidai wannan lokaci. Ɗaya daga cikin 'yan wasa da muka kawo bayanai da Madrid ke dakon cewa ta sani shin zai zauna ko ko zai tafi domin su yanke hukunci kan za su ce fano Leny Yoro ko ko za su fasa. Nacho Fernandez an bayyana cewa yanzu kan da alama shi ma lissafinsa ya ɗauki City. Zai tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Madrid saboda contract sa yana dab da karewa, kuma daga nan zai dangana kin ƙasar Saudi Arabia ne shi ma ya kaya. Shine abin da bayanan suka nuna. Akwai kuɗaɗe a asusu a yankin ƙasar Saudi Arabia. Nacho yana nazari ne shi ma na ganin cewa ya dangana wannan yanki dan ya riga shiga tattauna da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Ittihad, ƙungiyar su Karim Benzema. Kwarai ku da gaske. To a nan ne ake tunanin dan tattaunawa ta yi nisa gaskiya a cikin rahotanni. Idan ya dangana to shikenan ya riga buɗe ƙofa, kuma an bayyana cewa tun hukuncin da yanke a watan Afrilu bai sake nazari kan abin ba, saboda yana da ƙwarin gwiwa 100% cewa zai bar Madrid ba tare da wani dogon jawabi ko kuma ɓata lokaci ba, kamar da bayanan suka nuna daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din a daidai wannan lokaci. Dan an bayyana cewa tattaunawa gaskiya kamar da na faɗa ta riga ta yi nisa tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Ittihad din Da wato ɗan wasa Nacho Fernandez, wanda har yanzu Madrid na dakon ba'asi daga bakinsa a hukumance na ganin cewar ya gaya mata ga inda akalarsa ta sauya, zai tsallake Real Madrid ya dangana wata ƙungiya daga zaran wannan contract nasa ya ƙare a ƙarshen watan Yuni da muke ciki na shekara ta 2024. Mun ɗiga aya a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ƙwarai ku da gaske. Shugaban magoya bayan Madrid Buhari Lawan, sai ka kwantar da hankalinka. Yau daga gasar cin kofin Euro Madrid baka shiga, dan kun yi ƙoƙari gaskiya ƙwarai ku da gaske, musamman da kai da shugaban magoya da sarkin yaki ƙwarai kuwa da Ibrahim Dawakin Dakata, gaskiya kun taka rawan da kun cancanci a yawa muku kuma a jinjina muku ƙwarai da gaske. Amma dai a daidai wannan lokaci mu dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, saboda nan ma fa ana yin ta ko shakka babu. Saboda a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai bayanai da ke tabbatar da cewa in kana fama da wata matsala ce ta rashin lafiya, ka dangana wannan shago domin ganin cewa ka samu sauƙin zuriya a ko ina kuma kake a faɗin duniya. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai magunguna kowane iri kake buƙata, musamman idan kana fama da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali, ka dangana wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine domin ganin cewar ka mallaki wannan magani na mi'anin da ake buƙatar mata da miji su yi amfani da shi. Idan har ka mallake shi, ƙwarai da gaske ban kwana zai tabbata dangane da jerin cututtuka da dama kamar da na lissafo a daidai wannan gabar. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine dai zaka samu wannan magani cikin kwanciyar hankali. A wannan shago akwai maganin sa na wato Red Lion, magani na ƙarfin gaba. In dai har kai namiji ne ka mallaki wannan magani, tabbas ba za ka yi nadama ba, sai dai ka zo ka yi godiya, saboda fa kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu abin da kake buƙata da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kaɗai za ka iya samun wannan maganin Red Lion, wanda fa tabbas sha yanzu magani yanzu cikin kwanciyar hankali da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na wato ciwon koda, wanda wannan magani na cutar ciwon koda magani ne da ke kawo sauƙi zuriya. In dai har kana fama da matsalar cutar koda ne, ka je shagon ka sai musu tabbas kai ga damuwar ka guda ɗaya tilo, matsalar koda. Ana baka wannan magani, in Allah da ban kwana ya riga da ya tabbata da wata matsala mai suna cutar koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar hawan jini. In kana fama da matsalar hawan jini ne, ka je wannan shago wajen ganin cewar ka murmure ka samu sauƙi daga matsalar hawan jini baki ɗaya, ka ban kwana da ita, saboda tabbas ka samu kai ma ka da kan ganiyar ka, ka ci gaba da taka rawar da ya dace. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar kansa. In kana fama da matsalar kansa, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, gwagwarmaya na yau daban na gobe daban, in Allah da zaka samu sauƙi idan ka je wannan shago ka ce musu tabbas kai fa ga damuwar ka guda ɗaya tilo, saboda babban kwana zai tabbata kana amfani da wannan magani saboda nagartarsa da kuma tasirinsa. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa a daidai wannan lokaci na cutar ulcer. In kana fama da ulcer ne, kana ta gwagwarmaya, malam abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ka je ka ce masa kai ga damuwar ka ulcer ce. In aka baka wannan magani zaka manta da ita gabaki ɗaya, hankalinka zai kwanta gabaki ɗaya daga wani matsala mai suna cutar kansa da yardan Allah, ko in ce cutar ulcer da yardan Allah, saboda ba za ka samu kwanciyar hankali idan daga zaran ka amfani da wannan magani da yardan Allah. Tsakaninka da wannan magani, ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kawai akan 08025307274 da kuma 07033773112 domin ganin cewar ka mallaki magunguna masu nagarta tare da tasiri da kuma amfani. Kowane irin cuta kake fama da shi, in Allah ya daban kwana ya tabbata, saboda wannan shago ƙwarai ko da gaske zai kawo maka sauƙi zuriya dangane da kowane irin cuta ne, ƙyanda ne ko asma ne ko kansa ne, kowane irin cuta ne, basir ɗan Kano ne ko mai tsiro, ka je wannan shago ka ce musu kai fa ga damuwar ka guda ɗaya tilo, matsala ce ta basir, in Allah ya da ka yi ban kwana da ita. Mu tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan lokaci mu dangana sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wanda ita ma ta kasance suna takun saƙa tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wajen ganin cewa sun ɗauki ɗan wasa Leny Yoro daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Lille a daidai wannan lokaci. Amma kafin mu dubi waɗannan bayanai, bayanai sun tabbatar da cewa yanzu kan tattaunawa ta riga da ta yi nisa tsakanin United da mai horaswa Erik ten Hag wajen ganin cewa ya sabunta kontraginsa zuwa shekara ta 2027. An bayyana cewar lokaci ne kawai muke jira yanzu na mu samu tabbaci daga bakin Manchester United na cewar mai horaswa Erik ten Hag ya sabunta kontraginsa, zai kuma ci gaba da jan ragamar ƙungiyar zuwa shekara ta 2027 a hukumance, idan har waɗannan rahotanni da muke karɓa tabbas gaskiya ne. Ten Hag dai zai sabunta kontragi na shekaru 2 ne kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci, wanda ya tabbata cewa Erik ten Hag za a rage masa ƙarfi akan maganan wato kasuwar musanyar 'yan wasa, maganan cefano 'yan wasa, amma kuma ƙarfinsa zai ƙaru sosai ƙwarai da gaske wajen ganin cewar ya tafiyar da tawagarsa yadda yake buƙata a filin atisaye da kuma filin wasa. Dama inda ya kamata ƙarfin zai biya kenan.
Wannan fili na atisaye da kuma filin wasa. Dan an bayyana cewa za a bashi nasa daman da ya dace wajen ganin cewa an tattauna da shi dangane da sabbin 'yan wasa, ya kuma ba da nasa ba a san dangane da shin wane ne da wane ne za a kawo cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, kamar da bayanai suka tabbatar. Duk da cewa ya riga furta wa mahukunta a ƙungiyar ta United cewa yana buƙatar Benny McCarthy, wanda ya kasance mai horaswa ne da ya jagoranci tawagar 'yan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din a kakar wasan da ta gabata. Saboda contractin ya karkare, yana so a dawo da shi, amma Dave Brailsford yana ganin cewa ya kamata ƙungiyar a gina ta ne tare da masu horaswa da suka wuce matakin Benny McCarthy a cikin ƙungiyar ta Manchester United. Mu dubi 'yan wasan gaba na Manchester United a wannan minti: Marcus Rashford, Alejandro Garnacho, Rasmus Højlund, Anthony da Amad Diallo. Kwarai ku da gaske. A kakan wasan da ta gabata ba, tawagar 'yan wasan baya na Manchester United da muke ta korafi a kansu, musamman Andre Onana, yana ɗaya daga cikin masu tsaron raga 10 na farko da suka tare gidansu da kyau ba a zira musu ƙwallaye har a wasanni 9 ba shi. Dan David Raya ma da ya lashe safar hannu ta zinari wasa 10 ne, ba 20 ya kai ba, 10 ne ko ƙwarai da gaske. To Onana yana da 9, ina ga shi Raya yana da 18 ne. To 'yan wasan gaban nan shine inda damuwan yake ƙwarai kuwa. Alejandro Garnacho ƙwallaye 10 ya zira a dukkan gasanni. Marcus Rashford ƙwallon sa nawa, 4 ne ko 5 ne? Kaga an samu matsala yi. Rasmus Højlund ya yi ƙoƙari shi duk da gwagwarmayar da ya fuskanta, amma daga baya ya farfaɗo ya zira har ƙwallo 16 a wannan kakar da aka karkare. Anthony Kambana ma so mai magana sa ƙwallo 2 ne yake da shi, ƙwallo 1 ne na kake shi a gasar Premier gaba ɗaya ba fa. Kakan wasa duka ƙwallo 1. Shirme kenan. Tabbi. Wanda Amad Diallo shi ma farfaɗo a ƙarshen kakan wasa ɗan yi nasa ƙoƙarin, amma wannan mataki idan Benny McCarthy ya dawo ya san ana buƙatar ya ƙara inganta abubuwa, musamman kan Marcus Rashford da Rasmus Højlund da kuma sabon ɗan wasan gaba da suke shirin cefanowa, dan gaskiya ana buƙatar inganci a wannan ɓangaren gaba na Manchester United. Kuma idan kai la'akari da irin damammakin da Bruno Fernandes suke haɗa tawagar 'yan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, dole ne ku dage wajen ganin cewa an samu ci gaba a wannan ɓangare ko shakka babu. Su manya ƙware ku da gaske, ba ku zo kuna ta surutu ba in kakan wasa ya ƙare, kun san akwai damuwa. Ku ce fa ne kawai shine damuwar mu a daidai wannan gabar. Amma dai an bayyana cewa ƙungiyar yanzu hankalinta ya fi karkata ne wajen cefano ɗan wasan gaba, ɗan wasan tsakiya kai afuwan lamba 6 nan shine inda hankalin ƙungiyar ya fi karkata da kuma ɗan wasan baya. To ɗan wasan baya kan mun fara ganin bayanai da suke fitowa gaskiya. Bayan rahotanni da suka alakanta United daga Leny Yoro daga Mujja mai tushe, mun ji ba'asin da ya fito na cewa Jarrad Branthwaite shine ɗan wasan da yanzu ƙungiyar kuma ta Manchester United ta tasa a gaba wajen ganin cewa ta ci faro. Jarrad Branthwaite na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton mai shekaru 21 shine ɗan wasan da ƙungiyar ta sa a gaba. Saboda ta tattauna da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton a cikin rahotanni, ta fahimci dukkan abin da ake buƙata wajen ganin cewa an mallaki ɗan wasa Jarrad Branthwaite daga ƙungiyar ta Everton. Dan an bayyana cewa fam miliyan 50 ko in ce 70 shine kuɗin da ƙungiyar ta wato Everton take buƙata kan wannan ɗan wasa, kamar da bayanan suka nuna. Fam miliyan 70 shine abin da Manchester United ake tunanin tana iya kashin su domin ganin cewa ta mallaki wannan ɗan wasa, duk da fa cewar tana sane da dukkan ƙalubale da za ta fuskanta, musamman al'amarin da ya shafi maganan wato idan ka dubi tawagar United din na dokoki da take harin cewar ba ta karya ba za ta karya su ba idan ta yi yunkurin cifar wannan ɗan wasa. Ana ganin cewar a cikin wannan yarjejeniya za a samu sarƙaƙiya, zai ɗauki lokaci, za a yi gwagwarmaya tare da tashi faɗi wajen ganin cewar sun mallaki wannan ɗan wasa. Amma United a shirye take na ganin cewar ta ci bunu ɗan wasa Jarrad Branthwaite kamar da bayanan suka nuna. Amma ba a nan suka ɗiga aya ba, kamar yadda muka san su, akwai ɗan wasan da yanzu suke lissafin saka shi tare da Jarrad Branthwaite a mataki ɗaya, Matthijs de Ligt na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Bayern Munich. Shine ɗan wasan da suke nazari na ganin cewar idan har Branthwaite bai yiwu ba, to Matthijs de Ligt shine ɗan wasan da za su mai da hankali akai wajen ganin cewar sun kashi cikin tawagar ƙungiyar ya kuma taka musu rawa. Wanda dama haka ya kamata, in kuna da shirin ku na farko ku samu na biyu, in ta kai ta kama ku samu na uku. Kwarai ku da gaske a cikin tawagar ku shine abin da ya kamata a daidai wannan gabar. Sosai ma kuwa. Bayanin da zan tabbatar maka da shi a daidai wannan lokaci, an bayyana cewa har yanzu Ten Hag yana kallon ɗan wasa wato Matthijs de Ligt a matsayin ɗan wasan da zai so ya samu a cikin togarsa. Yana ɗaya daga cikin mutane da suke goyon bayan ɗan wasa Jarrad Branthwaite a cikin togar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, tunda idan ka tuno ya taka masa rawa a cikin togarsa a lokacin da ya horas da shi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Ajax, lokacin da suka shafe duniyar ƙwallon ƙafa suna shuka tsiyansu idan har baka manta ba.
To lissafin United kenan a daidai wannan lokaci. Dan an bayyana cewa shi ma dan wasan, kamar yadda United ba za ta fuskanci gwagwarmaya wajen kulle yarjejeniya kan cefano dan wasa wato Jan Braithwaite, wato yarjejeniyar gashin kai na albashin da zai karɓa ba, dan an bayyana cewa albashin ma ba zai fi fan 160,000 ba, kamar da bayanan suka nuna 150 160. Shi ma Matthijs de Ligt babu wannan kalubalen, saboda yana son aiki tare da Erik ten Hag a cikin ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United din har yanzu idan ka dubi wannan lissafi. Har yanzu a cikin United, amma mu raba kafa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. In ka ji haka ka san maganar Michael Olise ne. Kwarai ku da gaske, dan an bayyana cewa yanzu Chelsea ta ƙara rura wuta a cikin lamarin. Ta ma tuntuɓi Crystal Palace dangane da wannan ɗan wasa domin ta san cewa shin menene da menene ake buƙata wajen ganin cewa sun samu nasarar ɗaukar ɗan wasa Michael Olise daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Crystal Palace. Kamar da bayanan suka nuna, an bayyana cewa Chelsea ta tuntuɓi Crystal Palace, sun tattauna dangane da wannan ɗan wasa, kuma ta tuntuɓi jami'ansa wajen ganin cewar sun tuntuɓi wannan ɗan wasa sun cifano shi a daidai wannan gabar. Shine abin da suka shiga nazari akai a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, kamar da bayanai suka tabbatar. Duk da an bayyana cewa Newcastle United, Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, wanda City an bayyana cewa yanzu hankalin ta karkata ne kan wasu abubuwa daban-daban, shi yasa ta fita sha'anin Michael Olise, take mai da hankali kan waɗannan abubuwa. Amma dai Olise ɗan wasa ne wanda duka waɗannan jerin ƙungiyoyi suke harinsa, amma dai da alama Chelsea ta riga ta sha gaban kowa yanzu, shi yasa take wannan aiki tukuru wajen ganin cewa ta kammala ɗaukar sa. Kamar da na faɗa, United hankalin ta fi karkata ne kan tsakiyar fili da kuma ɓangaren baya kafin su yi yunƙurin cefano ɗan wasan gaba, a cewar rahotanni da suka fito daga majiya mai tushe a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United. To Michael Olise dai da alama idan har United ba ta yi wani aiki cikin hanzari ta kammala yarjejeniyar ɗaukan 'yan wasan baya da na tsakiyar ba, to tabbas United ɗin za ta rasa Michael Olise. Duk da bayanan sun nuna cewa ɗan wasan yana so ya zauna ya dubi dukkan tayi da yake kan teburinsa kafin ya yanke hukunci. Amma za ka yanke hukunci akan ƙungiyar da baka da tabbacin za su ɗauke ka ne? Kamar Madrid da Leny Yoro ne, sun shawo kansa sun gamsar da shi ne cewa eh za su zo, amma yaushe za su zo shine tambaya. In har kana da abu a gaban ka to ka ɗauke shi. An bayyana cewa ɗan wasa Olise yana son murzale da a gasar cin kofin zakaru. Chelsea ba ta da wannan, Manchester United ba ta da wannan, Manchester City ne kaɗai za ta iya bashi wannan dama. Amma United na iya bashi gasa mai daraja ta biyu Europa, Chelsea na iya bashi gasa mai daraja ta uku Conference. Shi kaɗai da ya rage gare shi zaɓa yanzu ina ne yake son zuwa, shin wace gasa yake son buga. In yana so ya goga kafaɗa da manyan wato jajayen wayoyi, to tabbas ya rage gare shi zaɓi ƙungiyar da yake ganin cewa za ta taimake shi domin ya dangana wannan ƙungiya ya murzale da a daidai wannan lokaci. Idan ka dubi lissafin yadda yake kan ɗan wasa Michael Olise da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, Chelsea da kuma wato ita kanta Crystal Palace da take yunƙurin ajiye wannan ɗan wasa. Kazalika har yanzu dai idan muka tsallake waɗannan bayanai, amma a Chelsea bayanai sun tabbatar da cewa Chelsea ta tuntuɓi Dominic Solanke a daidai lokacin da suke tattaunawa da Everton da wato Aston Villa domin ganin cewa sun ɗauki ɗan wasa Duran a daidai wannan gabarin. Mun ka bayanai dangane da Duran, amma an bayyana cewa Aston Villa ta hau kujerar naki na cewar dole a biya wannan kuɗi fam miliyan 40 kafin ta ce da Duran. Dabara dai ya rage ga mai shiga rijiya, ƙwarai ku da gaske. Na ga yana cewa Allah kai damo ga damo ga harawa shi ma ko to shikenan. Mun zuba ido yanzu dai muna kallon kowa a daidai wannan lokaci a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa, dan mu san shin menene wato jerin ƙungiyoyin suka yi, dan mu san wane ne za su fita rawa a kakan wasa mai zuwa, wane ne kuma suka fi kashe kuɗi a daidai wannan gabar. Amma dai a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea har yanzu, kamar da bayanai suka nuna kan ɗan wasa Duran na ƙungiyar ta Aston Villa, an babu wannan kuɗi babu shi a ciro ɗannan rahotanni. Conor Gallagher ɗan wasa ne wanda da alama Chelsea tana son cefanar da shi, amma matsalar shine shi baya so ya zama na cewar an yi musanyar ba ni gishiri in baka manda da shi. Shi shine abin da ba so, ya fi so in za a sayar da shi a sayar da shi ko ya tafi ya karɓi kuɗi, shikenan hankalinsa a kwance a wuce wajen. Tunda an bayyana cewar a cikin tattaunawar Aston Villa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, a nan ne Aston Villa take nazari na ganin cewar an yi musanyar ba ni gishiri in baka manda, tunda Chelsea tana gwagwarmayar biyan wannan kuɗi da suke buƙata, to su karɓi ɗan wasa sai su ba da ɗan wasa, sai a ba su wani ɗan kuɗi, shikenan an wuce wajen. Amma ku rasa da ba za ku musanyar ba ni gishiri in baka manda sai da ɗan wasa irin Conor Gallagher. To Allah dai kyauta, bari mu jira mu gani. Dan an bayyana cewa yanzu Gallagher hankalin sa ya karkata ne gaba ɗaya kan Murzali da a gasar cin kofin Euro, shi yasa baya so ya zama da cewa ana ta wani dogon magana da shi, ana ta wani yama ɗiɗi gabas da yamma kudu da arewa dangane da lamarinsa, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Kai mu tsallake Chelsea mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wanda yanzu bayanai sun tabbatar da cewa Arsenal ta riga ta gaya wa Benjamin Sesko Da ɗan wasa Joshua Zirkzee gaba ɗaya, na cewar idan har suka ɗauke su, to Kai Havertz shine zai kasance ɗan wasan da zai dinga fara wasa a wannan gurbi na lamba 9. Na shugaban muga bayan Arsenal Barista, ka ji magana na ya fito. Dan na ga maka zai yi wuya Arteta ya haƙura dama da wannan Kai Havertz ɗin nasa. To ka ji dama sun riga sun furta wa jirin 'yan wasan dukansu na cewar idan har suka cefano su, ɗaya daga cikin su ya zo wannan ƙungiya, to Kai Havertz shine lamba 1, su ne lamba 2, za su ci gaba da bibiyan sa. Ɗaya daga cikin su kuma waye zo, sai da idan har ana buƙatar hutar da Havertz ko kuma ana buƙatar wani sauyi a cikin wasa kafin a ba su dama na su murza leda. Amma na daɗe ina tambayan kaina, shin Kai Havertz zai iya bada wannan ƙwallo 40, 30 ko 25 zuwa 20 a kakan wasa guda? In baka da irin wannan ɗan wasan gaban, yana da wahala kai ƙungiya gaskiya ta samu nasarar lashe gasar cin kofin Premier, musamman League. An fi so a samu kana da guda ɗaya wanda zai iya zira wannan da yawan, sai kuma ka samu wanda kashi-kashi za su iya ci kamar yadda yake tawagar Arsenal ɗin yanzu. Wannan lamba tara suke buƙata wanda zai shigo cikin tawagar ya zira wannan 20 ɗin ko 30. Yawa in dai zai iya ba su wannan, za su iya lashe gasar Premier a kakan wasa mai zuwa. Amma bari mu ga nazarin Mikel Arteta ƙwarai ko da gaske, mu ga lamarin yadda zai kasance masa 'yan kwanaki masu zuwa, saboda fa tabbas akwai aiki a gaban Arsenal, musamman a wannan kasuwar ta musanyen ɗan wasa, wanda an bayyana cewa yanzu hankalin ta karkata kan cefano ɗan wasa Nico Williams na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Club. Shi ma an bayyana cewa ɗan wasa ne wanda Arsenal take nazarin kawo shi, musamman saboda Mikel Arteta, wanda shine ke kallon wannan ɗan wasa yana ganin kuma akwai wata gudumawa da zai iya bayarwa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin a kakan wasa mai kamawa, kamar da bayanan suka nuna. An bayyana cewar Mikel Arteta yana ganin cewar kuɗin fansa da ke cikin kontragin sa Arsenal ɗin za ta biya domin ganin cewar ta ɗauke shi. Duk da ɗan wasan ya bayyana cewar a daidai wannan lokaci baya so ya magana dangane da komai, ya ce jami'ansa kada su kuskura su gaya masa komai sai bayan an karkare gasar cin kofin wato Euro, ko ƙungiyarsa ta ƙasar wato Spaniya ta yi wani tuntuɓe a wannan gasa, ta yi adabo daga cikinsa, ba ta kai wasan ƙarshe ba. Shine abin da rahotanni suka tabbatar a daidai wannan lokaci kan wannan ɗan wasa. A cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda ita ma ta kasance ƙungiyar da take zawarcin ɗan wasa Nico Williams. Bayanai sun tabbatar da cewa wannan ɗan wasa wato a sansanin Barcelona, kai abuwa maganar Nico Williams aje shi a gefe. Duk da cewar Hansi Flick da Deco suna ganin ɗan wasa Frenkie de Jong tare da Ronald Araujo suna da muhimmanci a cikin sansanin ƙungiyar, duk da haka sun jaddada cewa farashin da ke cikin kontragin ɗan wasa wato Ronald Araujo dole sai an biya wannan kuɗi na euro biliyan 1 kafin a ɗauke shi. Ba su da wani shiri na ganin cewar wannan ɗan wasa ya tsallake ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, dan suna ganin sallamarsa zai kasance kuskure a daidai wannan lokaci, musamman shi da Frenkie de Jong, a ciro waɗannan rahotanni da suka fito daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Sai ku nemi hanyar da za ku bi don ku gamsar da wannan Frenkie de Jong ɗin ya rage albashinsa. Kuɗinsa ya yi yawa gaskiya, saboda yanzu lokaci ne na gwagwarmaya, Tinubu ne ke mulki, ya kamata ya san da haka shi ba. In ya sani to shikenan, an riga an wuce wajen, ya rage albashinsa a samu kwanciyar hankali. Yawwa, ya kamata ya rage wannan kuɗi saboda kuɗin da yawa, in ya rage zai tallafa ƙungiyar. Ku fahimtar da shi, shine abin da ake buƙata. Dan an bayyana cewa a cikin sansanin Barcelona Hansi Flick ya gamsu cewa akwai wata rawa na musamman da ɗan wasa wato Joao Felix zai taka, shi yasa ake so ƙungiyar ta yi yunƙuri na ganin cewa ta samu ta ajiye wannan ɗan wasa. A mintin da Atletico Madrid take nazarin ɗaukar ɗan wasa wato Victor Roque daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, a ransa take so ita ma. Ai musanyar ba na gishiri in ba kamar da kowa ya zauna a Hansi Flick ya zauna a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya ci gaba da murzali na wannan kaka da za mu shiga, shi kuma Victor Roque ya tafi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid ya murza mata leda shi ma na kakan wasa guda, kamar yadda rahotannin suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Dan tuni ma aka bayyana cewa ƙungiyar ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kan cewa shin menene ake buƙata domin wannan dan wasa ya dangana ƙungiyar ta ya ci gaba da murza mata leda. A ciro waɗannan rahotanni, bayanan sun nuna cewa dan wasa Victor Roque har ma ya dawo atisaye, ya yanke hutunsa gaba ɗaya ma ya dawo atisaye, kuma yana atisaye sau biyu a rana domin ganin cewa ya kasance cikin ƙoshin lafiya, ya kuma gamsar da Hansi Flick. Shi dai Barcelona nan a nan burinsa yake sosai, amma lokacin abin yaƙi ka je wani wuri ka ɗan gwada abin da ka iya, in aka ga iyawarka in ka da za a baka dawa. Bari ne mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a daidai wannan gabar kan ɗan wasa Victor Roque da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. A Liverpool an bayyana cewa tuni ƙungiyar ta tuntuɓi ɗan wasa Edison na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta.
Tattaunawa ya dan gudana tsakaninsa, amma babu tayi, ba maganan yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta. Shine abin da yake fitowa daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool kan wannan dan wasa, wanda tuni dai bayanai suka tabbatar da cewa dan wasa Muhammad Salah na ƙungiyar ta Liverpool ko wani minti guda baya wani nazari na ganin cewa ya adabo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din a wannan kasuwa, duk da tayi da yake da shi daga yankin ƙasar Saudi Arabia, amma dan wasan baya da wannan nazari a wannan minti. Hankalinsa ya karkata kan Liverpool, kuma hankalinsa yana nan akan wannan ƙungiya daga yanzu zuwa kakan wasa mai kamawa har a karkare ta, a cewar ɗin rahotanni da suka fito daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. An bayyana cewar a City tuni Sheikh Mansur ya karɓi bakuncin Pep Guardiola tare da mutanensa daga birnin Manchester, wanda suka dangana suka gabatar da kofuna da ƙungiyar ta Manchester City ta lashe a daidai wannan lokaci. Ya bayyana cewar dai a daidai wannan lokaci Sheikh Mansur ɗin ya gamsu da rawar da suka taka, kuma ya ji daɗin ta matuƙa wajen ganin cewar ya musu wannan adda wato marhaba, ya kuma karɓe su hannu bibbiyu domin ganin cewar sun gabatar musu da waɗannan kofuna. Ya jinjina wa Pep Guardiola, tawagar mahukunta a Manchester City, kowa da kowa a cikin ƙungiyar ya yaba musu saboda rawar da suka taka wajen ganin cewa sun cimma wannan buri da suka sanya a gaban su a 'yan kakan wasan da suka gabata, ganin cewa sun lashe waɗannan manya-manyan kofuna a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta City. City an bayyana cewa tana nazari tare da tuntuɓan ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig shin menene ake buƙata domin su ɗauki ɗan wasa Dani Olmo, a cewar rahotanni. Kazalika a PSG ma an bayyana cewar yanzu hankalin Luis Enrique ya fara karkata ne kan cefano ɗan wasa João Neves na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica. Euro miliyan 120 biya ko bari shine abin da ƙungiyar ta Benfica take faɗa dangane da wannan ɗan wasa. A daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan tattaunawa, kar ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko na kake faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.